Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na Bakon Mako. Tare da ni Aisha Umar Bakori. A yau ma muna tare da babban bako wanda zai gabatar da kanshi. Barka da shigowa cikin shirinmu na Bakon Mako.
To, barkanki Malama Aisha.
Za mu so ka faɗi sunanka da takaitaccen tarihin ka ga masu kallo.
To, da farko dai suna na Ahmad. Wasu sun san ni da Ahmad Jagora, wasu kuma Mijin Mace Ɗaya.
Mijin Mace Ɗaya. Ya aka yi, bari mu ɗauki Mijin Mace Ɗaya, aka samu wannan sunan da Mijin Mace Ɗaya? Ko matan ka ɗaya ne?
Aha, ke dai kin dace Mijin Mace Ɗaya ko?
Sai aka samu sunan?
Sunan Mijin Mace Ɗaya?
Eh.
To, gaskiya da dalili. Ina da ra'ayin mace ɗaya a rayuwata, kuma tun da na same ta har wasu suke kirana da Mijin Mace Ɗaya, Mijin Mace Ɗaya.
Yanzu na fahimta kai irin mazan ne da ba su son mata, ga mace ɗaya ta ishe ka.
Eh, gaskiya ta ishe ni ɗaya.
Kuma dai da gaskiyan haka ne?
Saboda To ko gidan To ko a gidan mai ta na tashi na gani.
Ko dai lakani ne? A to Mutane suka tashi suka ga mace ɗaya a gidansu, amma su sai su yi huɗu.
To gaskiya ni ina koyi da gidanmu ne. Ko ba gaskiya ba?
To shi jagoran fa, Jagora?
Shi kuma wannan haka Ƙwallon ƙafa ce.
Ƙungiya.
A team ɗinmu ina kaftin, wasu ke kira na da Jagora, to daga nan na samo Jagora shi kuma.
Malam Jagora, ko in ce Mijin Mace Ɗaya. Kowa kusan in ce mutane sun san ka a Katsina. Mutane irin da yawa. Amma yanzu a wani fanni kake aiki?
Aiki kamar like neman kuɗi na koko?
Ai aka ce aiki, kowa ya san aiki, ba aikin gida ba nake ni, tunda ba mace ba ne.
A to, ni aikin furnitures nake.
Aikin a ina kake?
A ina nake? Nan Sabuwar Kasuwa na nake aikin furnitures.
Ya aka ka fara harkar TikTok?
To gaskiya da dai TikTok ne, sai dai in shiga in yi kallo haka, har irin awon na burge ni, ɗauki hoto na ko na ƙwallo ko na normal in ɗaura. Daga baya sai na ga in na ɗan ɗora bidiyo ko hoton, sai in gana ɗan tafiya, sai abin ya ɗan fara rinjaya ta, sai na fara in dinga tunanin yin comedy, yin wani abu haka haka haka. Ban farga ba kawai sai na ga wai ashe ni ma zan iya, sai na ga na zama ɗan TikTok.
Kuma Babban kai. Kana harkan hoto da bidiyo. Sannan wani lokacin na ga kamar ma kana so ka ɗan buɗe mana Kannywood a Katsina.
Eh, gaskiya ina hoto da bidiyo, amma ba wai irin hoto nake ba ko na kuɗi ko bidiyo na kuɗi. Irin waɗanda nake kusa da su, in suna da biki na yan uwa ko za ka yi birthday ko ne, to za ka iya kira na in zo in maka hoto gaskiya. Amma ba wai irin hoto nake ba ko bidiyo in ji a bani kuɗi. Amma dai duk wanda nake tare da shi da wani wanda muke da wata alaƙa, ko zai gana ma wani hoto, to sai cewa neman hoto, sai ba shi lambar shi, sai in je mai hoto. Haka nake gaskiya.
Ba ka riƙe shi a matsayin sana'a ba ne?
Gaskiya ni ba sana'a ba ce.
To ai wasu na ji suna cewa mijin mace ɗaya baya ma maza hoto sai mata.
Wa?
Saboda shi na mata ne, abin yake.
A wallahi ba wanda bana ma hoto, ina ma maza, yara, manya, kai ko ni ba wanda bana ma hoto.
To amma me ya ja ra'ayinka ka fi yi ma mata akan maza? Saboda duk yawanci hoton da za a ga kai mata ne ba
To ai yanzu tsaya ki gani, mata sun fi son hoto a bisa maza, kin gane? Kuma in yanzu ke zan maki hoto, kawai ki za ta gani, za ta ce wa maki hoto.
To amma ni a gani na yanzu wannan zamanin ba za a ce mata sun fi son hoto.
A ai kowa ya sani.
Mazan ma sun zama yan media.
Kowa ya sani yanzu duk son hoton namiji, wallahi mace ta fi shi.
To mu koma harkan Kannywood ɗin da ka buɗe mana a Katsina.
Ni ba Kannywood na buɗe ba, amma kin gane?
To me ka buɗe da kuna?
Akwai dai series da muke yi wanda like kamar fim. Wasu da yawa za su dinga ce min, ya yaushe za a samu fim ɗinka, fim ɗinka yaushe za a fasta? Zan ce a'a, ni fa ba fim nake ba, kin gane? Kawai dai muna ɗan series ne mai dogon zango, amma ba wai fim muke ba. Kawai dai in ka kalli shi zaka ɗauka kamar fim.
Me ya ja ra'ayinka ka ƙirƙira wannan harkan fim ɗin, a bashi ma fim?
Abin da yasa gaskiya nake irin in zauna in yi comedy, ni har in nayi bidiyo in bata ban dariya ba, to gani nake ba za ta ba kowa dariya ba, saboda ba komai ke ban dariya ba. To sai yasa kawai na ga ƙwari in dinga zauna ina shirya abu mai dogon zango, kuma iya bakin gwalgwado yadda zan bullo da abu mai dogon zango, insha Allah za ki ga ya karɓu.
Yaushe ka fara wannan harkan na media?
Na media ka gaskiya na dai gaskiya zan iya kai shekara 3.
Kina ka daɗe?
Ai mana, to shekara 3 ai duk da ta lalace ai ta daɗe.
Wani ƙalubale ka fuskanta a harkar?
To na fuskanci ƙalubale na cece kuce ɗin mutane, wasu su dinga ka ba aikin ka, ka koma media yanzu me Me kai kenan? Na yi hauka, wannan zagi, wannan ɗauka ga yama gidanmu, wani ya zama ɗan TikTok, aikin ma ya bayi, cece kuce. To sauƙin gidanmu suna da fahimtar kowa. Duk ɗan gidanmu, kowa ya ko yaro ne zai zo da abu, za a tsaya a ga in daidai ne daidai ne, in ba daidai ba ne ba za a wani shi.
To, wani nasara ka samu?
A gaskiya na samu nasarori. Shi nasarorin da na samu shine na je inda ban tunani ba a harkar media, na haɗu da mutanen da ban yi tunani ba a media, kuma na samu abin da ban sani ba, ban san zan same su ma ba a media gaskiya.
Kana content creator, me ka fahimta in aka ce maka wannan content creator ne? Me ka fahimta ma akan harkar?
To, idan kika ji an ce wannan content creator ne, akwai wani abu da zai tsaya zai iya ƙirƙira ko don ya burge wani ko ya nishaɗantar da wani. Dole dai za ka zama mai ƙirƙirar wani abu, ba wai wannan yayi ba ka zama ɗan copyright, kin gane?
Ok, kai baka yin copy?
A gaskiya duk wanda ya sani ya san, a bi wanda ya sani ya san duk bidiyon da zan yi, ko da na banza ne, to za a ce ne na yi shi.
Wani irin content ka fi?
Na fi gaskiya, kamar da kika ce, na fi yin irin series kamar wanda kika ce fim.
Ka fi yin shi, me yasa?
Saboda gaskiya ya burge ni, kuma dan ma na yi shi an fi son shi.
Ta kake samun sababbin ideas ɗin da kake amfani da su?
Sababbin artist?
A ideas in za
Ok, idea. To ai kin san ita idea dole sai ka neme ta.
To a shi yasa nake so in ji ta yaya ake samun su.
To, zan samu lokaci ne in zauna in ba ƙwaƙwalwa ta aiki, sai ki ga shaf na samu idea.
A ina ka fi yaɗa ayyukanka, TikTok, Facebook ko Instagram?
Eh, gaskiya na fi posting a Facebook, saboda yanzu Facebook rana ɗaya yana iya posting huɗu, biyar. TikTok kuma yana ɗaukar kwana ɗaya har sati ban yi posting ba na mashi.
Amma me yasa ka fi yi a Facebook? Ko ya fi kawo maka kuɗi ne?
Gaskiya na ma fi son Facebook ɗin gaskiya, kuma na fi samun kuɗi a Facebook ɗin, ke yasa TikTok ai kawai hilin nishaɗi ne.
Oh, ka ce dai kana kwashe ta.
A ya kuma to dama ko sallah idan lada ake ta ko?
Ah, Shi yasa ka fi karkata a ɓangaren
To kin gani. Facebook gaskiya, eh.
Kwanan nan, ko in ce da daɗewa, mun ji ka fara waƙa, ka ce kai ma ka shigo layin
Ba waƙa nake ba.
So ya aka yi?
Kawai dai kin dai ji na ɗan yi waƙa fa. Abin da ake ɗauka waƙa, wani za a ɗauke shi minti 2, 3, amma mutum ya yi waƙa 1 minute sai ki ce waƙa ce.
A ci waƙa ce, ni yanzu in je in yi na saƙon mana, ai ban yi ba.
To gaskiya ba waƙa ba ne, kawai challenge ne aka sa. To wanda ya sa challenge ɗin gaskiya yana burge ni kuma yana son shi. Ta dalilin ya ɗora zai challenge ɗin, na ɗauka na story har yayi following ɗina, na follow back nashi. To sai sa na cimma burina, insha Allah zan yi wannan nashi.
Wane ne daga ce? Ai mun ji waƙoƙin guda biyu kai kuma duka challenge ne. Akwai na Lelin Baba, akwai na More ba?
Eh. Eh.
Billa.
Na Bila Bila. Eh, gaskiya ƙwara biyu ne, daga More sai ya ma yake suna ɗaya?
A kahi ne zani wani.
Malau, Malau, eh, Malau.
Me yake baka farin ciki a cikin ayyukan da kake yi, hoto ko kuma content ɗin da kake yi, duka dai cikin abubuwan da ka lissafa ka ne?
Me fa bani farin ciki?
Idan kana yin shi.
In ina yin shi, gaskiya ina son in zo location in ga mutane sun zo, kowa kuma duk wanda aka inviting din shi ya hallara wurin. Na ga mutane an taru ana ta hada hada, wannan abin kaɗai na bani farin ciki.
Location. Shi yasa na ce maka Kano da za ku buɗe mana a Katsina.
Awa ne.
Ta yaya kake fara shirya aikinka kafin ka je location? Ka san wani kafin ya je zai ce bari ya tsara kaza, yi kaza, yi kaza. Kai wani hanya kake bi wajen ganin?
Gaskiya ni yanzu kin ga in na ce kamar gobe zan yi aiki, to duk abin da zan yi zan same shi a yau ne in aje komai. In ma abu ne in sa a jika in aje. Gobe zan sa aiki misali ƙarfe 11, already duk wanda za mu yi aiki da shi na gaya mai tun yau. Kuma ban tafiya plan one ne gaskiya. In yanzu za mu yi aiki da ke, zan kira ki kuma zan kira madadin ki. In baki zo za mu yi amfani da wancan.
A'a, to ai kamar irin harkar fim ɗin da kake yi, bai kamata a ce in ban zo ba za ka samu.
To ai Ai baki san wani abu ba.
Ai ana so a ga fuska ɗaya.
Duk da ka fara abu duniya ka ce dole sai da wani za ka yi abu ko?
A to yanzu idan ka kira ni ban zo ba saboda wani uzuri nawa, sai ka saka waccan ɗin.
Akwai uzuri.
Sai bayan ka saka ta, irin ta yi fitowa ɗaya biyu, sai kuma na dawo, to ya kenan?
To ai baki Tsaya ki ji wani abu.
Za a ƙara cire ta a sani?
Harkar fim ma ta Bollywood duniya, Ana sa mutum ya fara ɗaukar ɗauka ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma ke ga next an cire shi. Balantana ma mu ba fim ma muke ba.
To ai shi
Kawai abin da mu ake buƙata, saƙon ake so a isar, ba wai dole sai fuskar ba.
Eh to amma ai su masu kallon za su ga abin kamar ya zo da irin rainin hankali. Ta yaya an ce musu ga wannan gobe kuma an canza musu wata, jibi an ƙara sa musu wata?
To ai yanzu
Ai ko a fim ne in za a canza fuskar mutum, wani lokacin zaka ga suna cewa ko wannan ya ɗan samu accident, fuskar shi ta samu matsala, an canza mai irin dai haka.
To yanzu idan na san yanzu, ai ko a fim akwai jarumai waɗanda ke jan abin, akwai wanda kuma ɗan abin rima sha kiɗa ne, kin gane? Yau to in na san kin ɗauki abin serious, ba wai kina yi ba ne ko kina munafunta kanki ko kuma ra'ayin ma sa miki shi akai, to ba zan taɓa yadda in saki cikin masu jan abin ba. Ina ɗauka ki in saki cikin jerin da dama ko da ke ko babu ke za a yi, kin fahimce ni? Yawwa, idan na san dole sai da ke, to na san ina da kyakkyawan mu'amala da ke, ina san ko ina na kira ki za ki zo, to shine zan sa ki ki ɗau ki shiga cikin masu jan abin. Amma in na san kamar ra'ayin naki kina yi ne kina munafunta kanki, to zan sa ki cikin ko ƙanwace ko ƙanwa ne ko yawa ne, to za a iya abu ai babu su, sai mu ɗauke labarin. In ka zo, eh mana, in ka zo ka zo, in baka zo ba sai mu sa next kawai, shine.
Wani shawara za ka ba masu tasowa, ko in ce matasa masu sha'awar ɗaukan hoto da bidiyo, ko kuma masu sha'awar fara media irin naku?
To mu ma dai shawarar nan muna buƙatar ta.
Eh to ai irin a cikin harkar.
Amma dai Amma dai akwai shawarwari da yawa. Yanzu babban matsalar da ke faruwa yau, mutum zai sayawa ya buɗe account TikTok, posting ɗaya, biyu, uku, shi ma gani yake ya zama ɗan TikTok, kin fahimce ni, ya zama ɗan media.
A to bai zama batun da ya sa hoton shi.
Kawai zai iya kiran kawaya, wani eh da Allah ya za a yi in dinga zuwa viral? Balanta na kai kanka kila da zai kira baka je viral ɗin ba. Ba wai kana ɗora hoto bidiyo ba tana ɗin tafiya da irin 100,000, 200,000, ko ba shi wani ba zuwa viral. Kamata ya ce in dai har kana tunanin ka je viral, cikin account ɗinka a samu irin 3 miliyan, 4 miliyan, kusan so shida ko bakwai, to shine za a iya cewa ka je viral. Amma kana ɗora abu dubu ɗaruruwa, ai akwai jira wurin har yanzu. To shine magana gaskiya. To dole mutane sai sun jajirce. Ita wannan harkar gaskiya tana buƙatar jajircewa. Abin da ke farkon hidda mutum ra'ayin abin, ya ce in zai yi abu sai da dole wani, ko kuma sai ya yi tare da wani wanda ya fi shi. In dai har za ka yi abin kana upcoming, to ka jawo yan uwanka upcoming ku ci gaba da yi, inda nasara wallahi sai kun same ta. Wani bai isa ya ɗaukaka ka ba, kin fahimce ni? Kuma wani bai isa, sai dai wani ya zama sillan wannan ɗinka, amma in za ka samu abu, in duk garin nan za a ce ba a san ka.
Yauwa, ka kai magana ma sai na tuna wani abu. Ai na ga kaman kwanakin ba mun fito kuna ta magana akan haɗin kai, haɗin kai na Katsina. To kai a ganin ka me yake kawo wannan rashin haɗin kai tsakanin ku, ku 'yan TikTok da 'yan media da artist na masu tasowa?
Ni gaskiya da na dan fahimci abin bai bai sai sa ma hannun to ne magana.
Ka gano daidan shi ne?
Ai Ai ina ji ɗaya daga cikin abubuwan da ne ga rayuwata shine kuskuren da na yi da na hito ne wannan magani ta lokacin da ana neman haɗin kai, saboda wasu da yawa sun dinga jin haushi na, wasu ma har magana suka bai ma, sai ta kai da yadda kika san, saboda maganar da ne gabaki ɗaya gani ake na ɗauki site, kin fahimce ni?
Kamar ka goyi bayan
Yawwa, eh, na yadda wasu na ɗauki wasu, haka ake tunani. Ni kuma maganar da ni a cikin zuciyata na ɗauki ta ne akan garin Katsina duka namu ne, in wannan ya tashi namu ne, in wannan ya tashi namu ne, kin fahimce ni? Sai wasu suke ga a'a, to ai bayana akwai mawaka, akwai artist cikin su, to kuma na haito ne magana, me ake nufi? Su na goyi bayan su. Ta dalilin haka wasu har suka dinga jan haushi na, wasu aka dinga ce ai wane nake suka, wane wane. Nace a'a, me ya haɗi na da su wane? Ba aikin mu ɗaya ba, mazaunin mu ɗaya da su ba, ta ya zan ji haushin su?
Yanzu dai kai a ganin ka me yake kawo wannan matsala na rashin haɗin kai?
Gaskiya girman kai.
Kuna da girman kai?
Sosai, ba wai irin kaɗan ba. Kuma wai girman kan ko shi ke ta dakushe garin.
To a tunda kun gano me matsalan ku girman kai, me yasa ba za ku aje girman kan gefe ba? Mutumin da bai kai matakin da yake so ya kai ba, wani girman kai zai yi?
Ai baki san wani abu ba. Yanzu ko lokacin da aka yi matsalan nan, wasu su zo su ce wani ke da girman kai, wani ke da girman kai. Ƙarya ne, ba wani wanda za a ce wani ke da girman kai, duk halin mu ɗaya, kin fahimce ni? Yadda zan ganki in mu'amala da ke, in maki in fizi ko in maki wasu abubuwan, Haka wani in ya haɗu da duka da halin mu ɗaya. Kada muna hunci kanmu, kin fahimce ni? Wai ka ce wai wani na da girman kai ko me, a'a, halin mu ɗaya ne. Wannan girman kan mun ɗauka mun ɗora maka mushi, ko mu ba kowa ba ne ba. Wallahi ba mu kai ba. Duk inda muke tunanin mun kai, ba mu kai ba. Wallahi in za su haɗa kai, su zo su haɗa kai su taimaki junansu. In ko ba su
To ku haɗe mana kai, ba ka cikin su ne?
Ni ba mawaki ba ne.
Amma dai ai kana cikin su.
Da nake cikin su.
Yanzu idan aka ce a fiddo yan TikTok ɗin Katsina.
Eh, amma ba mawaka ba.
Ai maganar mu ba wai TikTok da mawaƙa da Kannywood abu ya zama kamar in ce abu ɗaya ne.
Mu yan TikTok, bari in baki wani labari, wait, bari in baki wani labari. Banda na nan garin, kin gane?
To me yasa ku ba za ku zama?
Nan garin a ɗan TikTok kan mu haɗe yake, kin fahimce ni? Ba wanda zaki ji mana da matsala, amma waƙa suke da matsaloli da wani da wani. Mu a yan TikTok gaskiya
To ai kamar na ga kuna tare da mawaƙan, ai ba laifi ba ne in kun janyo su kun faɗa musu gaskiya.
Ai akwai wanda ba su ji. Akwai waɗanda da yawa gani suke irin kamar sun kai, kin fahimce ni? Wasu ma gani suke bakin ciki ake masu, wallahi kan.
Gaskiya dai. To wani shawara za ka ba su?
Shawarar da zan ba su kawai, duniya an kana rayuwa kana kallon wai wani bakin ciki yake ma, hasada yake ma, baka taɓa zuwa ko ina. Ta ya za a yi bakin ciki da ki hasada da talauci ko kuma da babu? Ai ba ta yiwa.
So kake ga cewa in Katsina duk matalauta ne?
Wannan bakin ki suka ji, kin fahimce ni? Masu kallon ana masa hasada nake baki labari, kin gane? Ki fahimce ni, ba wai ni nace ba, ke kika ce yawwa ni.
Katar da yawa sosai. Cikin abokanka, kana da abokai da yawa. Akwai na aiki, akwai na cikin unguwa, akwai na kasuwanci. Su waye manyan abokanka guda biyu?
To ai ni duk duniya wanda manyan abokai wanda ya wuce yan unguwanmu.
Kawai mutum biyu cikin manyan abokanka.
Mutum biyu?
Za ka faɗa min.
Duk yan unguwanmu gaskiya abokaina ne, musamman wanda muka taso da su.
Ɗan unguwarka abokanka ne, zaka ji akwai irin abokinka na ƙwar da ƙwar wanda ba ma ka iya ɓoye mai komai, komai zaka iya yi tare da shi.
Eh, gaskiya.
Nake so ka faɗa mutum biyu. Ko cikin 'yan unguwa, ko cikin abokan aiki, ko na kasuwanci.
Ai gaskiya kuma in kika ce haka, in kika ce manyan abokai yawa wanda nake tare da su ban iya ɓoye masa abu, suna da yawa. Ina da manyan abokai.
Biyu kawai zaka faɗa min.
Sun yi ki haɗa da faɗa da abokai.
Wallahi ba magana haɗin faɗa, kawai mutum biyu nake so in sani.
Wallahi sai ki haɗa da faɗa da abokai. Kin je a fannin yarinya ta, kin gama ki samu sa'a ba.
Mun gama maganan fannin yarinyar ka ai.
Kin dawo abokai na so kike wani daga yau yi min magana.
A'a, kawai ne dan ka faɗi mutum.
To akwai cikin manyan abokaina wanda nake tarayya da su, gaskiya wanda ban iya ɓoye masu komai suna da yawa.
Ka maimaita maganar nan ya fi so 10. Mutum biyu kawai nake so ka faɗa min.
Ki bar shi a haka dan Allah.
A'a, wallahi sai ka faɗin can ka tsallake saboda rashin gaskiya, nan ma za ka tsallake.
Ai nan suna da yawa.
To faɗa mun.
Yanzu in lissafa da su.
A'a, ban buƙata, mutum biyu kawai nake so in ji.
To kin ga akwai Baffa, akwai Aliyu, akwai Suleiman, akwai Dawis, akwai Aliyu, akwai Nuruddin, eh?
Wai Ya haƙuri, ya haƙuri. Mutum biyu kawai. Mutum biyu kawai nake so ka faɗa min.
A'a, to ai nan ga sanan da samu a cikin wa da lissafa maki, dan Allah ki zaɓa su.
A'a, no, mutum biyu. Mutum biyu kawai.
Ba sai ya karanta.
Wai Aliyu?
Eh.
Wai Aliyu?
Ai Aliyu ma biyu ne.
Eh, to ai baya da wani nickname?
Eh, akwai Aliyu Raul, akwai Aliyu Bali.
Fari.
Bali Bali.
Yawa, sai kuma wa?
Sai kuma akwai Nuruddin, akwai Nura, akwai Suleiman, akwai Baffa, kuma akwai Baffa again.
Da Baffa da Aliyu Rawul, zaɓi ɗaya.
Wani baffan ciki?
Kowanne.
Su biyu baffan wani cikin baffan?
Da faɗa min nickname ɗinsu.
Akwai Baffa wanda ake kira Dan Mai, akwai Baffa wanda ake kira Baffa Fafa.
To da Fafan da Aliyu Rawul, zaɓi ɗaya. Wallahi ba za ka tsallake wannan tambayar ba.
Aliyu Baffa.
A'a, kawai mutum ɗaya. Aliyu Rawul ko kuma Fafa.
Ba duka su mutum ɗaya ne, sunan mutum ɗaya ne na raba maki.
No, kawai okay, a yi amfani da nickname ɗinsu, Fafa ko Fafa da Rawul, to wanne?
Eh. Fafa, Rawul.
Wajen mace ɗaya. Zaɓi guda.
Wai yanzu su ba su kike ki haɗa ni da wani?
A'a, ba magana haɗi, zaɓi guda.
A su kike sai kin haɗa ni da wani.
Zaɓi guda.
Dukan su da abokaina ne, tare muka taso da su tun ana.
A'a, ni ka gane ba sai mun kai da wani dogon labari ba, tare kuka taso, tare aka yi ku, kawai ka zaɓi guda.
Cikin su? To na ɗauki Baffa kuma na ɗauki Aliyu.
Wallahi baka da gaskiya. Kawai mutum ɗaya.
Yanzu cikin abokai ana samun dama da hagu ko?
No, kawai mutum ɗaya, ba ruwa na dama hagu baya gaba, mutum ɗaya kawai.
Mutum ɗaya. Allah sarki, so take dole ta raba ni da ku.
Kawai zaɓi mutum ɗaya. Kawai zaɓi mutum ɗaya.
Cikin su Baffa Aliyu.
Ka zaɓi mutum ɗaya. In ba haka ba to dukansu guda biyun ba abokanka ba ne na kud da kud.
Ba abokan.
Kawai ni abin ciki, in ni ce ka tambaya zan ce maka Rahu ko kuma in ce maka Fafa.
To za to kin hudi.
A'a, Fafa?
Hmm?
Fafa?
Ai duka biyun kin da su duka su biya.
Mutum ɗaya za ka to kai ka ce ta ya za a yi baƙin ciki da talauci.
Ni har yau tsake shi Yanzu tambaye ki, ɗauka ina maki baƙin ciki. Baki da gidan mai, baki da plaza, baki da mota ta miliyan 50.
Sani to?
Wai misali, to ni zama baƙin ciki, faɗa min.
Ai akwai baƙin
Kayan da ke jikinki ko baƙin gyala?
Irin wannan yana ta kamar yanzu a ce ina ta ci gaba, ina ta ci gaba, duk abin da ka lissafa na da su, amma ina ta ci gaba.
Me ci gaba?
Za ka iya baƙin Irin kowa ya san ni na
Ga mun me kalmar ci gaba. Kowa ya san ka baka da ko sisi, mai amfanin shi?
Ni fa yanzu ba ni bace ba, ina maka
Ina miki misali da ke.
Kawai ka ba su shawara shine.
A shawarar ita ce na gaya miki mu yadda girman kai, mu zo mu haɗa kanmu duka. Kalluwa na ma bakin ciki, na ma bakin ciki, ba ita bace rayuwa ma. Minti nawa ce? Wata rana da ido zaka nemi wani ka rasa. Harkar media fa ce lokaci ne. Yanzu ki auna duk wanda ya taso TikTok ya san su Unifiction, su Bakano, su IB dan film suna yana har gobe suna faso, su MJ Talent suna faso ko ba su yi. Amma kila rabon da a tallo miki bidiyon su cikin waya kin manta. Komi lokaci ne. Kaka tunanin wayo ina posting ina ana yayi na ne, wallahi wata rana wanda ya taba ganin kama sai an nemai. To kwara ka babbaya mai kyau da ka zo ka babbaya da kura. Yau in ka kwanta ka mutu, duk abin da ka yada na banza ko abin da ka yi na banza shi zai biyo ka baya. Kin fahimce ni? To kakka biye ma wani rudin media, ka zo ka gina foundation din rayuwarka. Yau da gobe in ka girma ka kai wani level din media, me za ka yi da media? Ka sai dai ka wuce wannan din.
Wani abu ka taɓa yi a media wanda kai da na sanin shi?
Wannan magana da na fito ne, magana ta kan a haɗa kai ta 'yan garin Katsina, ita kaɗai ce gaskiya da ne na yi da na sani duniya.
Wani babban buri gare ka a harkar media? Wani abu kake so ka cimma?
Burin da nake so in cimma?
Ya kake ganin kanka nan da wata shekara ɗaya ko biyu gaba akan harkokin da kake yi?
Gaskiya ina da bururruka sosai gaskiya.
To me?
Yawwa, buri na na ɗaya, ina so shekarar da za mu shiga zan yi aure. Buri na na ɗaya kenan ko? To kuma in na aure kin ga zan bai media, saboda mata na da kishi gaskiya. Yawwa, shine buri.
Su kaɗai ne kuma ka wani shashamar kamar irin
Gaskiya. Ah, ba mai gane shan mur ba ne ba, ina hiddo miki abin da ke zuciya ne.
Wata shine sai ka ɗaɗɗaura fuska.
Ai kin ga ba kowa ke son hidi abin da ke zuciyar shi ba, amma haka nan na faɗa.
Ya aka ka fara aiki da kamfanin Ɗan Gwamna?
To kamfanin Ɗan Gwamna kamfanin mu ne tun muna yarinta.
Ko ka buɗe shi?
A mu dai ke hidima cikin shi.
Oh. Okay.
Kun gane, tun muna yarinta nan muke samu 5 10 5 10, har ta kai da mun kai yawa, har ta kai da muka kai lokacin da muka samu jari namu, muke kawo kaya ko kuma mu wasu abubuwan.
Aikin ku. Kai ka zuba kayan cikin kamfanin?
Rufa ma asiri kake jaman kora. Kake jaman kora.
A'a, ai na ji ka ce lokaci da kuke kawo kaya ciki.
Har da yara ne mu, sai dai a ba wani aiki mu je mu, amma ta kai da mun iya za mu ɗauki gari yanzu mu ta yi Nijar ne, Kano ne, ina ne, mu ta yi a ɗauki mu aiki.
Gaba.
To kin ga an samu ci gaba, alhamdulillah. Mu ko yanzu kamfanin Ɗan Gwamna ai ya gama mun komai. To kin ga ya mana riga da wando.
Haka ake so, an samu ci gaba.
Kin gani. Sosai.
Satin nan, cikin last week kenan, Asabar ɗin nan da ya wuce, mun ga ka shiga cikin alheri domin domin.
Ban gane na shiga alheri.
Eh, an baka ambassador ne ko na wani kamfani? Kamfani ne ko shago, ba zan da iya ganewa.
Eh, kamfani ne, saboda sun bani ambassador, zan masa aiki har na shekara ɗaya.
Wani irin aiki za ka masu?
Suna kawo kaya, atamfofi, yadiddika, lace, kuma suna ɗinki. To duk in sun kawo kaya zan je in musu bidiyo, in kuma sun yi irin ɗinkuna haka da mai style, zan je in musu bidiyo kuma in posta. Shine aikin da zan masa har na tsawon shekara ɗaya.
To ya aka yi suka zaɓe ka? Kafi kowa iya hoto da bidiyo a Katsina ne?
Wa? A'a, ban bi kowa ba gaskiya.
To ya aka yi suka zaɓe ka?
To aikin san shi rabo in naka ne, sai ki ga wanda ya fi ka iya, sai ka ga kai ya faɗo ma.
To a abin kamar in ba ƙarya ne ba, na ga sun saka maka manyan kuɗaɗe. Su wannan sun ba da ne irin
Ai ki tsaya ki fahimta, ku ke kallon miliyan 1 misali kamar kuɗi da yawa.
Ba kuɗi ba ne a wurinka ko?
Kuɗi ne a wuri na. Ya za ki talaka fa ne, ya za ki ce man
Ko baka ɗauke shi kuɗi ba, irin kyautar da aka yi.
Abin da ke faruwa, ki tsaya ki je, Sun ɗauki miliyan 1 sun bani. Ba wai yau kaɗai zan masa aiki ba, aikin shekara ɗaya za mu a 1 miliyan. Ki dinga auna shekare, kwana 300 ne har da wani abu.
Duk rana sai kai aiki?
Ba duk rana ba, duk in suka kawo kaya ko suka fidda samfur na sabbin kaya, zan je in
To ai kaga duk da haka dai ai kaman sun biya yadda ya kamata, ba za a ce ba su biya ka yadda ya kamata ba, saboda za su iya ɗaukan wata ɗaya, wata biyu ba su kawo kaya ba.
Gaskiya ba lallai ba, saboda suna yawan kawo kaya over gaskiya. Kin ga kuma ba lallai ki ce za a ɗauki wata, eh, za a iya samu, tunda ai dole wani lokacin za a iya samun ko tangarɗa ko kuma a kawo kayan ba su kare.
Yanzu idan da a ce sun ce za a dinga zuwa ana musu aikin ana suna biya, ba lalle ba ne a shekaran su kashe miliyan 1 wurin bidiyon da hotunan.
Gaskiya ita fa harkar ambassador, kin san abin da ke faruwa yanzu nan, abokina zai zo ko daga Kano ko da me, in nemi mai bidiyo da shi, in dai ya ga na talla ne, dole zai sa ido sai na bashi wani abu. Kin san da wannan? Kin fahimce ni? In talla ne kuma za mu je mu masa talla, abin da ya ɗauko gaban idon shi ya ba da, shi za mu yi amfani da shi. Yanzu kuma abin da zai kalla, ai an riga an bani miliyan 1, dole miliyan ɗin ya san tana da nisa, dole kuɗi zai sa ma ran shi, zan ɗauka an bashi da yawa. Kin fahimce ni? To shi ne problem ɗin.
To, na fahimta. Yanzu mijin mace ɗaya, ka ce mace ɗaya za ka aura, ba koma ɓangaren rayuwanka, wace ce wannan mace ɗaya?
Ta can baya ko ta yanzu?
A'a, ni mace ɗaya ka ce mun, zan iya gane ta baya ko ta yanzu.
Waccan mai suna wadda take da suna permanent mace ɗaya ta rasu.
Subhanallah, miji.
Amma kuma na yi replacement ɗinta da wata.
Ok, ka samu wata?
Mm, gaskiya.
To ita wace ce wannan?
Ah, mace ce mana, baby.
A'a, na ce maka ba mace bace ba?
Baby, baby ta ce.
Kawai ina son in san wace ce.
Biya.
Eh, diya dama kowa zaka iya ce mai, yanzu zan iya ganin almajiri a hanya in ce mai diya.
Eh.
Ba wani abu ne ba, noble ne wani diya, amma wace ce shi nake so in sani.
To ita dai wannan bayar Allah yar garin mu ce a Katsina dai.
Eh, to dama ai na san ba za ka nemi aure waje ba, a Katsina take.
Kuma muna son juna ne da ita.
Eh, to wace ba ta son ka? Kana son ta, tana son ka, amma wace ce?
To kin Ai ban gane wata ce ba.
Shi zaka ina so ka ce mun sunanta kaza, a unguwa kaza, irin dai abu ne haka ka
Ta yi baki san wani abu ba. Mun ɗan yi makan wani alƙawari.
Alƙawarin me?
Na ba zan iya kama sunanta ba.
Allah ya ƙarya ne wannan magana. Kawai dai maganan da ake faɗa gaskiya ne cewa duk mijin ana mijin mace ɗaya, mijin mace ɗaya, amma ba haka ba ne ba.
Ok.
Mayaudari ne.
Ni ɗin?
Eh, to ai abin da ake faɗa shi yasa na ce ka fito kawai ka faɗe ta, in har ka san kana da gaskiya, ka yarda da kanka.
Na yarda da kaina mana, kuma ina da gaskiya, kuma duk wanda ya san me yake tare da ni ya san mijin mace ɗaya ne, kuma ya san da mace ɗaya nake mu'amala.
Eh, to ai shi yasa nake so in san wace, tunda ka ce ita kaɗai ce kuma ka riga ka san kanka, me na wani tsoro?
Ai da ba dan alƙawarin da muka yi da ita ba, Allah zan gaya miki sunanta ne a cikin.
To dan dan kwatanta mu irin ɗan gari kaza, unguwa kaza.
Yauwa, yar Katsina ce.
Eh.
Kuma unguwarsu akwai titi mai hannu biyu.
Mijin mace ɗaya. Audu ko sunan ka na gaskiya?
A Shehu ne.
Kowa dai menene yanzu dai faɗa mun wace ce kan mi ta irin.
Ai na gaya miki, ga misali yana baki.
To ke idan kin kalli bidiyon nan, wallahi ba ke kaɗai yake so ba.
A yanzu har cikin ranta ta san da ita nake.
To ai to wani yanzu inda a ce na yi soyayya da kai ka zo ka faɗi wannan magana, zan yi ɗauka a cikin raina da ni kake.
Ai ga misali na baya.
Ai irin maza mayaudara, duk sanda suka je wurin wata za su ce ita kaɗai ce. Eh, zaki ce, zaka ce mata kin zana ce mijin mace ɗaya ko, to ke kaɗai ɗin nan.
Yanzu ɗauka da ke, bari in baki misali. Tsakaninki ga Allah, tunda muke tare da ke, kin taɓa ganin na da wata? Ko da za a ce wannan budurwa ta ce?
Ya ban tare da kai na fara ganin ka.
Ko ke kika fara ganin na? Amma ai kina ganin bidiyo na ko?
A ina gani a TikTok amma.
Kina gani na da mabambantan mata misali?
Eh.
Da wara?
Ya zan iya sanin su?
Mace ɗaya nake bidiyo da ita.
Mace ɗaya kake bidiyo ita, ni dai ita ce budurwa ta?
Fatima ba budurwa ta bace, ita dai aboki aiki na ce.
Ni ba aboki aiki na tambaye ka baya, muna nan kana nan haka. Kawai wadda kake soyayya da ita, wannan mace ɗaya da kake ikirarin kai mijinta ne.
Baby.
Wallahi bai da gaskiya. Wallahi mijin mace ɗaya na da ƴan mata da yawa, tunda har ya kasa fitowa ya faɗi sunanki.
A'a.
Kakku wani yaudare kanku dole ya ce bai ita.
Wallahi ta san da ita nake yanzu.
Ita dama sun sani.
Tunda ta na ce baby, ta san ai tsaki ai ba taɓa Ba taɓa yin yarinya da nake ce baby ba.
Mata ɗari nawa kake ma baby? Mata ɗari nawa kake ce baby?
Tsaki ji, yarinya da nake soyayya da ita, sunanta nake
Ni fa wallahi in ba zuwa kai ka faɗa min wace ce ba, ba zan taɓa yadda ba, kuma masu kallo ba za su taɓa yadda ba cewa mace ɗaya kake tarayya da ita, ƴan mata ne da yawa.
Da a ce ban mata wannan alƙawarin ba ko, Da yanzu yanzu nan zan kama mata sunanta.
Kawai ba wani magana, a ba wani magana alƙawari.
Bari in gaya miki wani abu. Akwai alƙawarluka da muka yi maka yanzu ni da ita. Idan na ta saba ɗaya, zan ji ba daɗi. Ni ma yanzu sai ta ga na fara saba ɗaya.
A to Ai ni a ga inda ni ce ita, a gani na kamar irin abin alfahari ne ka fito a duniya ka shaida cewa ni ce budurwarka, ba ka ce ni ka nuna min hotonta ba.
To ita kuma wannan wannan to wannan ke kuma wannan abun alfaharin na ita kuma shi kuma ke ba ta so.
Ba cewa ni ka ta A wallahi ai abin Kai ne dai baka so ka fito saboda ka a kama ka.
Wa zai kama ni?
A wallahi baka da gaskiya, kawai kana tsoron a kama ka. Yan matanka in ka kama sunan wacce wacce za su ce dama audara ta kake yi.
A wallahi yarinya ta ɗaya duniya ita ce baby, kuma baby ta san da ita nake a cikin zuciyarta.
Maganar gaskiya kenan.
Yanzu wannan bidiyon in ta kalla ta san da ita nake.
Eh to ai da yake suna da yawa, Kowace za ta ji da ita kake.
Ko yanzu tana kallo. A'a.
Kawai dai ka daina yaudaran yan mata da yawa.
Wai an daina Kada fa ki kashe ma aure.
Tsaya dai kan mace ɗaya.
Kin ga na ce miki wannan shekaran da za mu shiga nake so in yi aure.
Allah ya amince, amma dai za mu ga wace ce cikin yan matan naka.
Eh, insha Allah za ki ganta.
Amma-
Amma dai kuma ita ba mu taɓa ko media da ita ba ko harkar ne ba.
Matan da yawa ai. Ai ubangidanka a midiya?
Uban gida na kamar ya?
Irin wanda ya fara nuna maka harkar midiya.
To ai ke je da zaki ci zaki waye da ya koya mani.
Eh to ai don da ya koya maka ya zama ubangidanka.
Ai to ai wanda suka koya ma abubuwa ga TikTok ba mutum ɗaya bane. Akwai dai wanda shine asali.
Eh to asalin nake so ai.
Akwai asali wanda ya fara koya ma wasu abubuwa har zuwa na samu na iya a TikTok.
To.
Akwai Muhammadu MMK. Gaskiya akwai abubuwan da yawa TikTok.
MK.
Shi ya koya man su. Akwai kuma wanda ya dora na hanya, shawarwari da wasu abubuwan, gaskiya akwai shi, ne ake kira da Abba MD ya akuya, ina jin kowa ya san shi.
A cikin media, waye babban abokinka?
A media? To a media yana da manyan abokai gaskiya, akwai su kala kala. Ina da manyan abokai a media gaskiya sosai.
Kawai dai dan faɗi mutum ɗaya shi.
To akwai Abji ciki, shi ma gaskiya abokina ne saboda ya zama ma kamar dan uwana zan ci gaskiya.
Waye to kamar in ce dai ubangida, amma ba a harkar media ba, kawai dai wanda akwai na zaka iya nuna shi ka ce wannan ubangida na ne.
Akwai Baba West. Zan iya nuna shi wurare da yawa in ce shi ne wannan dina, ubangida na.
Ya kai ka fara, ko in ce ya ka zama yaron Dota?
Yaron wa?
Dota. Eh?
To ai ba ce man zaki aka yi na zama yaron Dota ba.
To.
Yaro ai kowa na iya zama yaron wani, kin fahimci ni?
Kawai dai abin da muka ɗauka, ko in ce sauran mutane suka ɗauka, irin duk wanda aka ce mijin mace ɗaya, a ce ok, yaron Dota, ko da a ce bai ba.
Eh. Eh mana, to ai a hankali a hankali na san ta har ta san ni, har na zama yaron ta, nake zuwa wurin ta ko mata wasu abin ko me shine.
Wani fata za ka yi ma al'ummar jihar Katsina da arewa ma dai baki ɗaya da masu irin harkar ku?
Fatan da zan masu har yau har kullum, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya cika ma kowa burinsa na alkhairi. Duk abin da wani ke buƙata, Allah ya tabbatar mai da shi. Sai kuma a dage da jajircewa, kada a give up, kin gane? Mutum ya fara abu ya dan ji ya sare ko wani wannan, ko kaga kana yin abin ba a kallo ko ne, ba shi bane ba. In kai giving kai tun kai nan nasarar ka nan za ka lalata ta, ko ba gaskiya ba? Duk abin da ka gani duniya akwai ƙalubale ciki. In ka dage, ka dage, ka dage, shi kaga Allah ya taimake ka, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, mijin mace ɗaya. Wanda da fata za ka yi ma gidan tibin Voice of Katsina?
To Voice of Katsina, ina masa fatan alheri, kuma ina fatan Allah ya sa su wuce haka, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya cika musu burukansu, Allah ya ba su duk abin da suke so.
Amma na manta baka yi mana waƙa ba ai.
Waƙa? Ni waƙa ne?
Voice of Katsina. Waƙa kake mana.
Sai alaki za a kulle gidan TV ne.
A'a, dan kwatanta yi mana waƙa mu ji.
Ai gaskiya ne muku waƙa kulle gidan nan za a yi.
Ba kuma za mu ɗau asara.
A Ai ba ni so kuma a kuɗa wasa.
Kwatanta yi mana waƙa. A'a, ba damuwa.
To ai yanzu in gidan TV ɗin ne ya ci gaba, ni ma ci gaba na ne. Ko banza za a sa Voice of Katsina. Kin ga an da Katsina, ni kuma dan Katsina ne.
Gaskiya.
Kin ga ci gaba na ne. Ni da abin da za a ce Katsina, to ina son wannan.
Irin mai kishin garin nan da gaske.
A Da ai wanda ya sani ya san ni ba ma garin nan ba. Duk abin da nake yi, inda ina cikin shi ina kishin shi.
Haka ake son jajirtacce, mijin mace ɗaya. Kaka damu, lokaci yanzu za mu dawo mu tattauna akan mace ɗayan nan, dole sai ka faɗa mana ita fa.
Mace ɗaya ta zauna daren dam, Allah ya ƙara mata lafiya.
Duk wanda ta san budurwar shi ce, ta je can comment section ta rubuta mana, ni kuma zan ga iya adadin matan da za su ce 'yan matan ka ne.
Ba ki ganin kowa bakin jini ne da ni, na gaya maki ba mai sona, ita kaɗai Allah ya taimaka ya sa take sona.
To masu kallon mu, a muka kawo ƙarshen shirinmu na bakon mako tare da mijin mace ɗaya, ko kuma in ce mijin 'yan mata da yawa.
Mijin mace ɗaya, kake kashe man aure, kake kashe man aure.
Za ka iya wakana da masu kallon mu.
To masu kallo, ina ma kowa fatan alkhairi, na gode sosai, kuma ina muku fatan alkhairi, ina muku godiya. Voice of Katsina.